بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. ‘Yan uwa masu albarka, ina matukan farin cikin haɗuwa da ku a wannan rana mai albarka, a wannan wuri mai albarka, ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah kamar yadda ya haɗa mu a ɗakinsa, ya haɗa mu ranar tashin alkiyama a cikin aljanna fil firdausil a'la. ‘Yan uwana a musulunci, ‘yan uwana a imani, huɗubar mu ta yau za ta yi magana ne akan ababe masu muhimmanci waɗanda suka cancanta ko suka wajaba a gare mu mu tarbiyyatar da ‘ya'yanmu da matasansu a kansu, wato mu gina ‘ya'yanmu a kai. ‘Ya'yan uwa, wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana na ‘ya'ya da iyali, ranar tashin alkiyama za a tambaye mu a kansu, wato amana ne. Sabida haka yake wajaba ga kowane daga cikinmu ya san menene ya gamata ‘ya'yan da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa ni'imar su, ya gina su a kai tun suna ƙanana, mazansu da matansu. Ya tabbata a hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo cikin sahihain da sunan, hadithin Abu Abdullahi Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, ya ce annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowanne daga cikin ku ɗan kiwo ne, ranar tashin alkiyama za a tambaye shi akan wannan abin da aka ba shi kiwo a kansa, ya kula da shi ko bai kula da shi ba. To dukkanmu ranar tashin alkiyama za a mana wannan tambayan. Allah subhanahu wataala zai jefa mana wannan tambayar a gabansa. Muna roƙo Allah ya sare mana ansa ta. Annabi yake bayani, shugaba ranar tashin alkiyama Allah zai mai tambaya akan na ƙasan shi da ya bashi, wato kiwonsu, wato talakawansa. Haka namiji, wato mai gida, za a mai tambaya ranar tashin alkiyama akan iyalansa gabaki ɗayansu, tun daga 'ya'ya har matayarsa, akan wani tafarki ya ɗora su ya gina su a kai. Mace da take gidan mijinta, hakkinta ne ta kula da tarbiyyan 'ya'yanta ita ma, da kuma haƙoƙin mijinta da gidan da take rayuwa a ciki. Maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa za a jefa mata ita ma tambaya akan wannan amana da Allah subhanahu wataala ya ɗora mata. Daidai da bawa ko ma'aikaci, annabi yake cewa wanda yake ƙarƙashin wani yana masa aiki, Ranar tashin alkiyama za a jefa masa tambaya akan yaya kula da amanan da shugabansa, mai gidansa ya basa, dukiyan mai gidansa. Ya kula da wannan amanan ko bai kula da ita ba? Ranar tashi alkiyama za a mai tambaya, ya sanya ha'inci a ciki ko bai sanya ba. Ƙarƙashin wannan hadisi za mu fahimci cewa kowanne daga cikin wato ɗan kiwo ne. Ba za mu ce shugabanni kacal suke da nauyi a kansu ba, wanda ranar tashin alkiyama su kaɗai za a jefa musu tambaya ko suke da tambayoyi. La, kowanne daga cikin wato ɗan kiwo ne, kamar yadda Annabi ya mana bayani sallallahu alaihi wasallam. Magidanci, hatta ita matan, hatta bawa ko ɗan aiki, za a tambaye shi ranar tashin alkiyama. Sabida haka malamai suka yi isharan ababe da suka wajaba kowane daga cikinmu wato ya tarbiyyatar da 'ya'yansa da kuma matasa da Allah subhanahu wata'ala ya basa, ya gina su a kai. Abu na farko da ya gamata mu gina 'ya'yanmu a kai da matasanmu, kamar yadda kuka sani, gyaruwan 'ya'ya da matasa su ne gyaruwan al'umma. Duk al'umman da ba ta kula da 'ya'yanta ko matasanta, to wannan al'umma a kwana a tashi baya za ta yi. Tunda dattawa manya masu shekaru wani lokaci za su shuɗe, su wane ne za su zo a madalinsu? Su ne matasa da 'ya'yan da Allah subhanahu wata'ala ya ba musu. Duk al'umman da take kula da matasanta da 'ya'ya ƙanana, take ɗora su akan tafarki mai kyau, to sannu za ta samu insha Allah ta'ala wato ci gaba mai ban ƙayatarwa. Abu na farko, ya 'yan uwa, ya gamata kowane daga cikinmu ya gina ‘ya'yansa ko ya tarbiyyatar da ‘ya'yansu akan tsoron Allah subhanahu wata'ala. Idan ka kinsa ma ɗanka tun yana yaro ƙarami, idan ka aikata wannan abin baya da kyau, Allah zai kama ka ranar tashi alƙiyama. Ka kinsa masa tsoron Allah, ya tashi da tsoron Allah, to ka gama da dukkan wata matsaloli insha Allahu ta'ala. Ko da daidai da ƙarya, idan zai yi ƙarya ko zai faɗi abin da bai dace ba, zai tuna wannan wasiyyan da ka masa na tsoron Allah. Ai baba ya ce wannan abin baya da kyau, saboda haka ya gamata in ji tsoron Allah akan maganan da zan faɗa ko kuma aikin da zan aikata. Allah yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. A wata aya yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayoyi da dama cikin Alƙur'ani Allah ya yi ta maimaita: ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, kada ku mutu face kuna musulmai. A wata ayan Allah yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku tsamar da kawunanku, wato da iyalanku, tun daga matayenku har ƴaƴanku, ku tsamar da su daga shiga mai wuta. To babban abin da zaka gina su akai shine tsoron Allah. Idan Allah subhanahu wata'ala ya yi ma mutum baiwan wannan sifa na tsoronsa, ya gama masa komai a duniya. Dukkan wata ni'ima zai same ta insha Allah, zai yi rayuwa kyakkyawa. Allah yake cewa cikin Suratul Anfal: ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka ji tsoron Allah, Allah zai kawo maku buɗi a rayuwanku, zai kawo maku mafita. Mafhumul mukhalafa na aya, idan ba ku ji tsoron Allah ba, to kullum kuna cikin kunci da tsanani da damuwa a rayuwa. Shi yasa Allah yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Tsoron Allah tushen arziki. Allah yake cewa duk wanda ya ji tsoronsa zai yalwata masa a rayuwansa. Ilimi kake so zaka same shi, dukiya kake so Allah yake cewa zaka same shi, ƴaƴa kake so zaka same su insha Allah ta'ala. Shine wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Zai azurta shi da duk abin da yake so ta inda bai yi tsamani ba. Ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisin Mu'adh bin Jabal wanda ya zo cikin Sunan Tirmidhi. Manzo Allah yake cewa ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'is sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Ka ji tsoron Allah duk inda kake, saboda idan kai baka ganin Allah, shi Allah yana ganin ka. Kada ka shiga wani wuri a ɓoye, ka ɓoye ka killace kanka, kai tsammanin babu wanda yake ganin ka, ka je ka aikata saɓan Allah. Shi Allah baya bacci, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Haka gengedi baya samun Allah. Idan kai baka ganin sa ko mutanen da kake rayuwa da su ba sa ganin ka, shi Allah subhanahu wataala yana ganin ka. To duk inda kake ya gamata wannan sifa ta kasance cikin zuciyarka, wato jin tsoron Allah. Idan ta dasu a cikin zuciyar mutum, to ba zai taɓa aikata wani saɓo ba face ya tuna Allah subhanahu wata'ala. Yana tuna Allah zai yaƙi shedan kuma. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa alaika bi taqwallah in kunta ghafilan yatika bil arzaqi min haythu la tadri fa kayfa takhafu al faqra wallahu raziqun faqad razaqa at-tayra wal huta fil bahri. Abiyat jamila. Ka ji tsoron Allah koda kana cikin rafkana. Wannan sifa ɗin kowane lokaci kada ka yi wasa da ita. Kuma idan ka ji tsoron Allah zai zo ma da arziki ta inda baka yi tsammani ba. Ta yaya za a yi ka ji tsoron talauci idan ka aminta da Allah subhanahu wata'ala? Allah da yake azurta a komai, wato hatta da dabbobi da tsuntsaye. Tsuntsu shi zai tashi a yini bai san me zai ci ba, bai san me zai samu ba. Haka annabi yayi bayani. Tsuntsaye ba sa tanadin dukiya yanda mu muke tanadi ko abinci. Mutum ya yi tanadin abincin shekara kila 100 a gidansa, ko dukiya wanda shekara ɗaruruwa ma ba 100 ba, wanda ‘ya'yansa da jikokinsa da tattaɓa kunne za su zo suna cin wannan dukiya amma ba ta ƙare ba. Annabi ya ba mu labari haka wannan magabacin cewa tsuntsaye su ba sa haka, amma kullum tsuntsu zai fita neman abinci ba zai dawo ba face cikin shi a ƙoshe. To wanda yake azurta tsuntsaye da kifaye a cikin kogi wanda su kullum ba sa tanadi, to ta ya kai kuma idan ka ji tsoronsa za ka ji tsoron talauci? Sai dai idan baka riƙe Allah ba. Amma duk wanda ya riƙe Allah ya ji tsoronsa, to Allah zai kawo masa mafita a rayuwarsa insha Allah ta'ala. To wannan sifa, ya ƴan uwa, ya gamata mu gina ƴaƴanmu a kanta. Sifa ta biyu a gurguje wanda ya gamata mu gina ƴaƴayenmu da iyalanmu da matasanmu a kai shine riƙo da littafin Allah subhanahu wataala da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna zamani na fitina wanda ana ganin wato alƙur'ani ma wasu suna ganin alƙur'ani ba komai ba ne, Wani ƙila sai yayi watanni ma bai kalli littafin Allah ba. Ba dole fitintunu su yawa a doron duniya ba. Ballantana sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai waɗanda ba su yadda ma da sunna ba gabaki ɗaya, wanda ko ina suna nan, hatta a nan Kaduna kowa ya san da wannan. Akwai waɗanda ba su da aiki kullum sai zagin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shi yasa sifa ta uku shine dole mu gina ƴaƴanmu akan me? Wato girmama sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da sanin darajansu, kuma dukkansu dole ka yadda da su, dukkansu adilai ne, kuma Allah subhanahu wataala ya yabe su a cikin Qur'ani: laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara fa'anzala as-sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba. A wata aya: was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. A wata ƙira'a: jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Haka Allah yake cewa: walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ƴaƴayenmu da iyalanmu da matayenmu da matasanmu dole ne mu gina su akan riko da littafin Allah subhanahu wata'ala da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da sanin darajar sahabbai da kimanta sahabbai. Yau mun wayi gari abin ban takaici, wasu suna ganin in ma aka ga kai kullum baka da aiki sai ƙoƙarin koyan littafin Allah da ilimi na addini, ana ganin wannan wato bai waye ba ko ba gidaje ne, wal iyadu billah. Babu wayewa da ya fi riko da littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kyakkyawan wayewa yana cikin ilimin addini, ya ƴan uwa. Alƙur'ani yanzu idan yaronka ka tarbiyyatar da shi ya haddace Alƙur'ani kyakkyawan hadda yana aiki da shi, Annabi ya mana bushara cewa sakamakon wannan yaron idan ya mutu direct shine gidan aljanna. Bayan ya shiga aljanna, kai mahaifinsa zai cece ka, kai ma haka zai ceci mahaifiyarsa, dukkansu su biyu za su shiga aljanna ta sanadiyan ɗansu ɗin nan da ya haddace Alƙur'ani. To kun ga ba na tsammanin akwai wani a cikinmu a nan wannan masallacin face babban burinsa shine ya gan shi a gidan me? A gidan aljanna. To idan haka ne, ta ya za mu dinga kyaman wannan ilimi? Ko muna ganin wanda yake kula da wannan ɓangare kamar wani Ustaz ne, ko ba zai samu kuɗi ba, ko talauci zai, yunwa za ta kashe shi. Mutane nawa suka koyi wannan ɓangaren amma Allah ya rufa musu asiri? Mutane nawa ba su koyi ɓangaren ba, Allah ya ba su cikin talauci ɗin? To wannan dole ne mu kinsa ma yaran mutum suna ƙanana tarbiyya akan wannan. Tasirin Yahudawa kafirai ya ci galaba a kanmu. Yau mun waye gari muna ganin idan mutum ba wai ɗabi'u irin na Yahudawa yake yi ba, to shi ba wayayye ba ne, ko kuma in ba ilimin boko yayi ba, to ba zai samu arziki ba. Wannan kuskure ne. Ka kinsa masa sanin addini, sannan bayan haka sai ya shiga boko, sai ya kasance yana da ido guda biyu. Sabida haka mutum ba zai taɓa karatun addini da littafin Allah da sunna Annabi ya wulaƙanta ba. Wallahi billahi, harafi na uku tallahi.
Allah ba zai taɓa kunyatar da shi ba ko ya wulakantar da shi, sai dai in baya aiki da wannan karatun da ya yi. Amma idan yana aiki da shi, to zai dinga ganin wato buɗi ta ko'ina. Amma dukiya, mutane nawa suka mallaki tarin dukiya mai yawa da ƙarshe suka dawo sifir, zero, ba komai? Saboda dukiya rana ɗaya Allah zai kawo jarabta, dukkan dukiyan ta tafi, saɓanin abin da ke kai. Sifa na huɗu wanda ya kamata mu tarbiyyatar da yaranmu a kai bayan wannan shine wato a ƙoƙarin musharaka a ayyuka na zamantakewa na jama'a. Amalul jama'i, dukkan wani aiki na alkhairi ka koya ma yaronka, ka kinsa masa tun yana ƙarami, in dai na alkhairi ne, kai da ya dinga baya-baya da wannan aikin, kowane iri ne. Ƙila anguwanku masallaci ake ginawa, makaranta ake ginawa, a'a, wani aikin alkhairi, agaji ne, menene, dukkan wani aiki na alkhairi ka yi ƙoƙari ka koya ma yaronka yin musharaka a cikin wannan aiki na alkhairi. Kana nesantar da shi shiga cikin ayyuka marasa kyau wanda ba za su amfane shi ba, ɗabi'u marasa kyau, halartan wurare wanda ba su dace ba, wurare na kallon fina-finai, gidajen kallon fina-finai, ƙwallo da sauransu, caca. Waɗannan duka dole yaranmu mu nesantar da su daga musharaka a ire-iren waɗannan wurare. Haka abokantaka da waɗanda ba su dace ba, waɗanda suke 'yan zama, su zama waɗanda 'yan zaman kashe wando ne ake cewa ko da Hausa, ba su da aikin yi sai zama akan titi da shaye-shaye. Waɗannan dole ne wato mu nisantar da yaranmu daga irin waɗannan wato abokanai. Shi yasa daga cikin ababe da ya gamata mu ɗora yaranmu da iyalanmu a kai, mazansu da matansu, shine sanin darajar lokaci. Yaro tun yana ƙarami ka nuna masa muhimmancin sanin me ƙimar lokaci. Kada ka bar yaronka bai da wani aikin yi. Idan baya makaranta, to ya kasance yana wajen sana'a, baya wajen sana'a ya kasance yana wurin darasi ko wata halka ta ilimi. Taɓarɓarewa yana faruwa ne yayin da ya kasance yaro yana da lokaci wanda baya komai ciki. Idan mutum ya kasance yana da lokaci, lokaci ya mai yawa, to komai ya zo ƙwaƙwalwarsa zai iya aikata shi, kuma kowane irin tunani zai iya yi. Amma idan kasance ka shagaltar da 'ya'yanka da yaranka, mazansu da matansu, haka matasa, da ayyuka kala-kala, to zai kasance ba su da lokacin ma da za su yi tunanin aikata wasu ababe wanda ba su dace ba. Abu na gaba shine ya gamata mu tarbiyyatar da yaranmu da matasanmu akan sanin wato ƙiman a waɗanda suke rayuwa da su. Abubuwan da suke faruwa yanzu na kashe-kashe da ta'addanci, yaro tun yana ƙarami ka koyar da shi sanin cewa cin zarafin wani wannan abu ne wanda yake mai muni sosai a addinin Musulunci, sawa'un namiji ne ko mace ce, ballantana a ce ka ɗau makami ka kashe shi.
Ba fi kwana 10 ba ake ban labari nan gidan man nan wanda yake U-turn ɗin nan na anguwan Mu'azu. Bayan sallar isha'i yara suka zo, abin ban takeici, suka samu wani suka kashe shi a wurin. Wannan wani irin wannan abin ban takeici ne. Wannan nan kusa da mu a ce kuma mutane ba wai da daddare ba, bayan sallar isha'i aka ce suka zo suka aikata wannan ta'addanci. To wannan ya gamata yaranmu da matasa a ɗora su, a gina su akan tarbiyya wadda take mai kyawu. Babu abu mai muni a rayuwa kamar ka ɗau ɗan uwanka musulmi ka sa masa wuƙa, ka daɓa mai wuƙa ko makami ka kashe shi ba tare da haƙƙin addinin musulunci ba. Wanda ya aikata haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar tashin alkiyama idan aka tsaya gaban Allah zai finciko shi ya ce, Allah salhu lima qatalani, ka tambaye shi dan me ya kashe ni, me na masa. Allah yake bayani, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha. Duk wanda ya kashe rai mumina, sakamakon sa wutan jahannama. Kai har Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ko da ya tuba ba za a gafarta masa ba. Wannan fatawan Ibn Abbas kenan, saboda kimar rai. Amma a ce rai yanzu kana tafiya layinku baka da aminci da daddare, baka da tabbacin cewa zaka iya kai gidanka. Wannan ya gamata ‘ya'yan uwa mu ji tsoron Allah. ‘Ya'yanmu da Allah ya mana baiwansu, mazansu da matansu da matasa, amana ne a kanmu, za a tambaye mu ranar tashin alkiyama. Ababen suna da yawa, la'akari da yanayin lokaci za mu tsaya nan. Muna roƙo Allah ya sanya mu abin da muka faɗa albarka. Kuma waɗannan ‘ya'ya namu muna roƙo Allah ya yassare mana ɗora su akan waɗannan siffofi da ɗabi'u wanda muka yi bayanin su da wanda ba mu yi bayanin su ba. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد ثبت في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: ثبت في الصحيحين من حديث عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، الأمير راع ومسؤول عن رعيته، والرجل راع على أهل بيته ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. انطلاقا من هذا الحديث أشار العلماء هناك بعض المفاهيم ينبغي أن يتربى عليها الأولاد والشباب المسلم، فسوف يأتي سرد هذه الصفات والأخلاق الحميدة والمفاهيم الصحيحة فيما يأتي إن شاء الله تعالى بعد هذه الخطبة الأولى. وأستغفر الله العلي العظيم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الصفة الأولى أو الطبيعة الأولى التي ينبغي أن يتربى عليها الأولاد والشباب المسلم تقوى الله عز وجل.
عملا بقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. وتكرر البيان في قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وتكرر البيان في سورة الأنفال في قول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم. وتكرر البيان أيضا في سورة الطلاق: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. فقد ثبت في سنن الترمذي بإسناد صحيح من صحابي جليل معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة وخالق الناس بخلق حسن. ثانيا، مما ينبغي أن يتربى عليها الأولاد والشباب المسلم التمسك بالكتاب والسنة وحب الصحابة رضي الله تعالى عنهم أجمعين. قد قال الله عز وجل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال الله عز وجل في كتابه: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وثبت في صحيح مسلم من حديث جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه في حجة الوداع قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا كتاب الله، أو إن اعتصيتم به لن تضلوا بعده كتاب الله. وثبت في موطأ الإمام مالك بن أنس رحمه الله تعالى والمستدرك للحاكم، وصححه الألباني رحمه الله تعالى في صحيح الترغيب: تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما إن تمسكتم بهما كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما في حق الصحابة فقد قال الله عز وجل: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. والصحابة كلهم عدول. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين، وفي آية لقد رضي الله عن المؤمنين، وفي آية والسابقون الأولون. وثبت في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا تسبوا أصحابي فوالذي نفسي بيده لو أنفق أحدكم مثل جبل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. فالنبي صلى الله عليه وسلم نهانا عن سب الصحابة رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رابعا، مما ينبغي أن يتربى عليها الأولاد والشباب المسلم كما قلنا المشاركة في العمل الجماعي. حينما يكون هناك عمل الخير فلا ينبغي أن يتوانى أحد من الأولاد أو من شباب المسلم. فهذه الصفة ينبغي أن نربي أولادنا وشبابنا عليها. خامسا، مما ينبغي أن يتربى عليها الأولاد والشباب المسلم ويربون عليها من الصفات التمسك بالعبادة.
كحضور الصلوات الخمس والجمعات والأعياد. إن الولد إذا نشأ في العبادة فسوف يداوم عليها، والإنسان كما قال أحد السلف يعيش على ما تعود عليه ويبعث على ما مات عليه. سادسا، من الصفات التي ينبغي أن يتربى عليها الأولاد والشباب المسلم ويربون عليها معرفة قيمة الوقت وعمار الأوقات بالطاعات. سابعا، مما ينبغي أن يتربى عليها الأولاد والشباب المسلم ويربون عليها من الصفات معرفة قيمة حرمات المسلم، لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه، كما ثبت ذلك في صحيح مسلم. إخوة الإيمان، إن هذه الصفات الحميدة والطبائع والخصال العظيمة التي ينبغي أن يتربى عليها الأولاد والشباب المسلم ويربون عليها هي كثيرة جدا، ممكن نقول تكاد ألا تعد ولا تحصى، ولكن نظرا للزمن نكتفي بهذا القدر، ونسأل الله عز وجل أن ينفعنا بما سمعنا ويتقبل. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح شبابنا، اللهم أصلح لنا أولادنا، اللهم أصلح لنا شبابنا، اللهم أصلح لنا مجتمعنا. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان المبارك، نسألك اللهم أن تجمعنا في الفردوس الأعلى يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. استووا واستقيموا واعتدلوا وأقيموا صفوفكم.